Kun taɓa mamakin wai me yasa batirin wayar ku ke yawan lalacewa? To, wannan yana da alaƙa da yawan barin wayar ku tana caji har bayan ta cika. Bincike ya nuna idan ka bar batirin wayarka a caji ya kai 100% kuma ya ci gaba da caji, voltage ɗin, wato ƙarfin wutar lantarki, yana gajiyar da batirin sosai. Wannan yana tilasta lithium ions da ke kai kawo su tsaya a gefe guda na batirin na tsawon wani lokaci. Sakamakon haka, waɗannan ions suna fara lalacewa a hankali kuma ƙarfin batirin yana raguwa da lokaci. Shi yasa bayan wata ɗaya ko watanni zaka ga waya tana yin caji da wuri amma tana saukewa da sauri. Wannan alama ce ta cewa batirin ya fara rauni. Kowane batir yana da charge cycle, wato yawan lokacin da za a iya cika caji kafin ya fara rauni. Yawancin lithium ion batteries yana da kusan cycles 500 zuwa 800. Duk da yanzu wayoyin na zamani suna da tsarin smart charging, wato idan ta kai 100% tana dakatar da karɓar caji kai tsaye. Amma idan har ka barta tana caji har tsawon wani lokaci, tana ci gaba da samun ƙananan top-up charge wanda ke haifar da zafi, kuma wannan zafin na rage rayuwar batiri a hankali a hankali. Sai batirin ya fara zafi na wuce kima, rage caji da wuri, ko ma ya kumbura saboda matsin sinadaran da ke cikinsa. To, masu barin waya tana caji tun dare har safe, me ra'ayinku?
DW Hausa, Hausa, Hausa.